Yauwa, mutane na 'yan arewa, wannan saƙon zuwa ga 'yan siyasa ne. Wannan saƙon zuwa ga 'yan siyasa ne. 'Yan siyasa, wa'annan mutanen ba wai tsoron ku suke ji ba. Eh, ni na faɗa, ba wai tsoron ku suke ji ba. Wa'anda suke tsoro a ƙasar nan jami'an tsaro ne. Mu ne muke suke tsoro. To mu din yanzu muna fitowa muna ga muku, ku yi ma mutanen ku adalci. Ku yi ma mutanen ku adalci. Ku bar gani muna shiru. Ku yi ma mutanen ku adalci. Wannan ba abin da kuka yi musu alkawari ba. Yanzu mutanen nan masu ma yanzu ba ruwansu da wani ku ba su wani abin nan ko abin da suke nema shine zaman lafiya. Suna da gonaki, suna da ayyukan yi, suna da gonan da suke nema da suke samu ci da sha da rufin asiri. Yanzu kuma gonan ma inda za su samu su ci an hana su. Mutane suna mutuwa a talauci, mutane suna mutuwa a yunwa. A hakan ma ba bari sun huta ba, ba bari sun yi bacci mai kyau ba, ba bari sun yi bacci mai kyau ba. Kuma yanzu sai mutum ya fito ya ce yanzu yana tsoron Allah, wai akwai tsoron Allah a zuciyar shi? Wai ta ya za a yi a ce wai ni yanda nake nan ma, in ina kiwon abu ma, in bai samu ya ci abinci ba, wallahi tallahi ji nake kaman a yau in na mutu na zama dan wuta. Amma wai a ce wai kana shugaba, mutanenka suna mutuwa a yunwa, ana masu kisan wulakanci, ba su samun bacci, ba su samun hutu ba, abin da suke ba su fito sun ce maku ku siya musu gidaje ba ko kuma wani abu nan. No, ku ba su zaman lafiya, su zo su samu su yi noman su, su yi harkokin su a cikin kwanciyar hankali ma ya gagara. 'Yan siyasa, a na speed ba ku da ku yi ma mutanen ku adalci. Mutanen nan ba haka kuka shirya da su ba, ba haka kuka shirya da su ba. Ko ma mene kuka kashe kafin ku hau seat din, kun raba musu kuɗi ko ma mene, at least wata ɗaya kun dawo da abin da kuka kashe. Me kuke nima? Me kuke nima da rayukan mutane, da jinin waɗanda ba su ci ba, ba su sha ba? Me kuke nema? Me kuke nema a duniya wanda za ku bari ku mutu a yau ku koma hannun ku rabbana, ku je ku nuna ma Allah abin da kuka yi? Yanzu ta ya za a yi a ce wai 'yan siyasan arewa, ta ya za a yi a ce wai yanzu ku fito gobe kiyama ku kalli Allah a ido? Wai me ne kai ga hakan? 'Yan arewa, me ne yake faruwa? Me ne matsalan ku? Ga mulki, ga kuɗi, amma duk da haka ba ku iya ba mu mutanen ku zaman lafiya. Zaman lafiya kawai abin da suke buƙata kenan.